Assalamu alaikum. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A yau bidiyon zamu nuna yadda za ka ƙara wa icon ɗin application ɗin wayanka girma. Yan uwa, za ku yi ba mu gudunmawa ta hanyar yi mana subscribe, sannan ku taimaka ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun damar ganin duk wani sabon bidiyo da muka ɗora. Ku taimaka ku yi wa bidiyon nan liking, sannan ku tura shi zuwa yan uwa da abokan arziki. Da farko dai za ka danne kan screen ɗin wayarka kamar haka. Bayan ka danne, za ka taɓa wannan a widget ɗin nan, shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka iya dannewa domin a shi wannan baka damar fitowar waɗannan abubuwan. Kawai sai ka taɓa, sai ka ja haka gefe kamar yadda muke ja haka. Za ka zo a ka ɗauki shi wannan application kenan da kuke gani kamar haka. So sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi, zai baka damar ka ɗauki application ɗin da kake so domin a ka ƙara masa girma kamar haka. Bari mu ɗau YouTube yadda kuke gani. So yana processing icon kenan. So yanzu gashi a icon ɗin YouTube ɗin ya fito kamar yadda kuke gani haka. Za mu iya ajiye muku a link ɗin application ɗin a description ɗin wannan bidiyon. So kai tsaye kawai za mu fita daga ciki. So kamar yadda kuke gani, bayan mun fito wuri yanzu da kuke gani, za mu iya ragewa shi wannan a abinan size kenan. So za ka danne kan application ɗin, so za ka yi sizing ɗin shi kamar yadda kuke gani haka. So kamar yadda kuke gani, gashi kai tsaye mun shiga cikin YouTube ɗinmu kamar yadda kuke gani. So ta haka za ka ƙarawa application ɗin da ke wayarka girma ba tare da a wani abin nan ba. So yan uwa, nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta da Allah ku yi mana liking a wannan bidiyon, sai mu tara a bidiyo na gaba.